Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Don Allah malam, muna so a gaya wa malam akwai wani masoyinsa mai sauraron karatun shi a koda yaushe, a sa shi a addu'a. Shekaran jiya an yi kidnapping din shi a makaranta, sunan shi Hamza. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayensa da waɗanda suke masu girma na Alhayyu Alqayyum, da Allah ta'ala ya kuɓutar da ɗan uwan mu Hamza. Allah ta'ala ya kuɓutar da shi. Allah ya kare rayuwarsa, ya kare mutuncinsa, ya kare lafiyarsa, Allah ya kare masa imaninsa, Allah ya dawo da shi zuwa ga iyalansa da 'yan uwansa a cikin halin aminci. Dukkan wani wanda aka yi garkuwa da shi, aka yi kidnapping ɗinsa, a ko'ina yake, muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da shi. Sauran waɗanda aka yi kidnapping a ƙasar nan suke hannu, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare musu lafiyarsu, Allah ta'ala ya kare musu mutuncinsu, Allah ta'ala ya kare musu rayuwarsu gaba ɗaya. Bayan addu'a kuma, babu laifi a aiki da dama a tunatar da su waɗanda suke kidnapping ɗin. Wannan sana'a ta kidnapping haramun ce, na cikin mafi munin aiki da ɗan adam zai samu kansa yana aikatawa, don fitinar muminai ne, saka masu imani a cikin halin kunci ne, takurawa mutane ne. Kai ka sawwara a ce mutum an sace ɗansa ko ƙaninsa, ko mace an yi garkuwa da mijinta, don Allah ina kwanciyar hankali da ita? Don Allah akwai fitinar da ta kai wannan a rayuwa? Babu fitinar da ta kai wannan. Wannan fitina ne na al'umma, kuma duk waɗanda suke fitinar da al'umma, Allah ta'ala ya ce zai kai su zuwa ga wuta. Innal ladina fatanu almu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq, cikin Suratul Buruj aya ta 10. Allah ta'ala ya ce lalle ne waɗanda suke fitinan muminai maza da mata kuma ba su tuba ba, a gaya musu cewa suna da azabar wutar jahannama kuma suna da azaba na wutar hariq gobe kiyama. Duk mutumin da ya samu kansa yake kidnapping wasu, ya sani cewa fa duk abin da Allah ya rubuta arzikinka ne, wallahi tallahi billahi babu mai hana ka shi. Ko baka sace wani ba, rabon mutum baya hawa, bai rabuwa da shi. Bahaushe ya ce wai rabon kwado baya hawa sama, ko ya hau sai ya sauko. In abu rabonka ne, ko baka sace wani ba, wallahi ko ɗaki kashe kulle sai ya bi ka cikin ɗakin ka. Duk abin da Allah ya sa rabon mutum ne, ba yadda za a yi wani ya raba ka da shi. Mu duba hadisi na Imamu Ahmad bin Hanbal a cikin Sahihul Jami, hadisi na 1658, da manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ke cewa, inna ruhal qudusi nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, fattaqullaha wa ajmilu fi talab wa la yahmilannakum istibta'u rizq ala an tatlabuhu fi ma'siyati Allah, fa inna ma inda Allahi la yunalu illa bi ta'atihi. Manzon Allah ya ce rai ta sani, tun lokacin da mala'ika ya hura ran dan adam, rai ta sani ba za ta rasu ba, ba za ta koma zuwa ga Allah ba sai arzikinta da ajalinta ya cika. Arzikin da Allah ya sa za ka mallaka, ko ba ka yi kidnapping ba, dole sai ka ci kayanka ka bar duniya. Idan Allah ya kaddara za ka mallaki miliyan 30, 40, 50, 100, 500, in ma biliyan kaza ne, wallahi ko ba ka yi kidnapping za ka mallaka. Kuma ba wani wanda ya sai rage maka naira ɗaya a duniya. Allah ya rubuta ne. So in kai haƙuri zai zo ta bin Allah, in kuma kai gaggawa to sai ka nemo arzikin ta sabon Allah. Babu ran da za ta rasu sai ajalinta da arzikinta ya cika. Sai Annabi ya ce fattaqullaha, ku yi takawa zuwa ga Allah, wa ajmilu fi talabi, ku kyautata nema, wala yahmilannakum istibta'ur rizq, kada ku yarda jinkirin arziki ya sa ku nemi arziki ta sabon Allah. Abin da yake wurin Allah ba a samu sa sai an yi wa Allah biyayya. So da duk abin da kuke nema, wallahi lalai cikin bin Allah akwai shi. Ko me mutum yake nema, in arzikinka ne, ko baka yi garkuwa da wani ba, idan ka dawo a cikin gidanku ka zauna, ko da ke kake kasawa, idan Allah ya ce za ka mallaki miliyan 500, ba wanda ya sai hana ka mallakar ka. In Allah ya ce za ka, ba mai hana ka. So za ka balma sabon Allah yana sa arzikin naka a yi jinkirin baka ne.
Abinda za a baka ka more shekara 30, sai a bari sai saura wata 3 ka rasu sai a baka. Kuma aka baka sai a cire albarka. Ka tara kuɗin ka mallaka, amma kana zaune a wurin da babu wutar lantarki, babu ruwan famfo, babu gado, babu fanka balle AC. To ina kwanciyar hankali? Ko nawa mutum ya mallaka, babu kwanciyar hankali a cikin wannan. Nasiha ta ga waɗanda suke wannan aiki din shine su tuba zuwa ga Allah. It's not late. Duk abin da mutum yake na zunubi, in ya tuba, ƙofar Allah ta tuba a buɗe take. Kowane irin zunubi mutum yake. Mu duba magana da Allah ya faɗa da ya kira bayin da zai musu rahama, sai yake cewa: "Wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
رحيما.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
يتوب إلى الله.
Ka duba Suratul Furqan, aya ta 68, 69, aya ta 70, aya ta 71. Ka bi waɗannan ayoyi ka ga yadda Allah ta'ala ya yi magana a kai. Waɗanda suke ba su yi wa Allah shirka da komai, ba sa kashe rai, ya kira dukkan zunubai. Daga ƙarshe ce duk wanda yake wannan zunuban ya faɗa cikin ƙazanta. Sai ce illa man taba, banda wanda ya tuba, wa amana, ya yi imani, wa amila amalan salihan, ya aiki na ƙwarai, fa'ula'ika, masu wannan siffa, yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, Allah yana canja musu munanan ayyukansu zuwa ga kyawawa. Yanzu idan za su tuba, idan sun yi zunubi 10,000, saboda rahamar musulunci Allah zai kankara zunuban 10,000 ne, sai kuma ya ba su lada 10,000. Shine fa'ula'ika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, zunubin ma sai koma hasana. So da haka nasiha ta ga wanda suke wannan sana'a din, arziki Allah yake bayarwa, ba kidnapping ko garkuwa da mutane ko banditry ba. Rufin asiri Allah yake bayarwa. Duk abin da aka sami Allah ko an samu, babu albarka a ciki. Kuma duk wani mutum abin da ya haka ake masa. Kula ga wannan, Allah ta'ala ya ba su ikon jin wannan nasiha su tuba su koma zuwa ga Allah. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wannan ya ce, wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ji kan mahaifan malam, ya kare shi daga sharrin mahassada.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Malam, a cikin tafsir ɗin da aka yi jiya 10 ga watan Ramadan, na ji ka tsoratar sosai akan riba. Shin dan Allah malam, mecece riban nan ya shek? Bismillah. Ma'anan riba a cikin harshen Larabci shine az-ziyada fi shay'in makhsusin, ƙara wani abu akan wani abu shi ake kiransa riba lughatan, wato the literal meaning na riba. Wasilahan, ma'anansa istilahi shine yin ƙari na kuɗi akan wani adadi daga lokaci zuwa lokaci. Wannan ƙarin ko ya zama sau ɗaya ko ya zama sama da sau ɗaya. Idan ka duba cikin Nurun Alad Darb, jerin gwanon fatawoyin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, a mujalladi na 2, namba na 16, ya ce abin da ake karawa akan dukiya daga lokaci zuwa lokaci shine riba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce: wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Sai ka wannan aya ta cikin Suratul Rum, aya ta 39, da Allah ta'ala yake magana akan dukkan wani abin da muke exchanging, a ƙara wani kuɗi akan kuɗin da ya bayar don ya ƙaru, to a wurin Allah baya ƙaruwa. Amma abin da muka yi na sadaka kuma shi ke ƙaruwa a wurin Allah. So da haka wannan abin da ke ƙaruwa daga lokaci zuwa lokaci shi ake kira riba. A baka kuɗi, asalin riba a jahiliya aka fara, ba ɗabi'a ce ta musulunci ba. Tun asali, historically, aikin jahiliya ne. A jahiliya ne sai mutum ya samu ɗan uwansa sai ya bashi bashin, misali ka ce ₦10,000, sai ya ce na baka ₦10,000, in za ka dawo min da shi bayan wata ɗaya za ka ƙara ₦500 a kai, in za ka kawo bayan wata 2 za ka ƙara ₦1,000 a kai. To sai a ci gaba da yin wannan.
Kuɗi yana ƙaruwa, ko kuma in ajali ya zo ƙarewa sai ka kawo kuɗin, sai ce kana son ƙarin bashi? Eh, nawa ne? Dama na baka 10,000, nawa ka ƙara? 500. To yanzu ka koma da shi gaba ɗaya, na ƙara baka bashin 1,000, 10,500, sannan wata mai zuwa sai ka mun kuma a 11,000. To sai ajalin ya ƙare, sai a ci gaba da ƙarawa. Wannan shine asalin abin da ake a jahiliya. Musulunci ya hana riba ne saboda babu taimako a ciki. Shi kuma addini yana so a taimaki wanda bai da shi. Idan yau kana cikin buƙata, za ka biya kuɗin makarantar 'ya'ya ko kuɗin asibiti ko wani abu da ya kama da wannan, sai ka zo ka same ni, sai na ce na baka bashin 50,000, bayan wata 6 ka da shi ma za ka bani 60,000. Na taimake ka? Ban taimake ka ba. In taimako ne, yadda na baka, tun da na fi ka rufin asiri, sai ka dawo da wannan daidai daidai wa daida. Amma in na ƙara, to cutar da mai rauni ne. Shi kuma Allah bai yarda a cutar da mai rauni ba, kuma Allah bai yarda ya aiki da kuncin da wani ke ciki ba a ƙara takura masa don an san babu yadda zai yi. Matarka na asibiti, za a mata sajiri, ba ka da kuɗi, kuma an ce ko a yau ko za ta iya rasuwa. Kuma sai wani ya ce nawa ne kuɗin sajiri? 30,000. Sai ce ga 30,000, za ka biya ni bayan wata 6, za ka ba da 40,000. Ai dan sai ga rayuwar sai ka karɓa ko? Amma ai bai taimake ka ba. In taimako ne, sai ce ga 30,000, 5,000 gudumawa ta, 25,000 bashi. Ta shi ne taimako. Amma a ƙara maka kana cikin halin kunci, ba a taimake ka ba. So musulunci asali ya haramtar da riba. Daga cikin hikimomi masu yawa akwai hikimar kare mai rauni, kada a yi ƙoƙarin exploiting raunin mai rauni a cutar da shi, sai addini ya kare shi. Shi sa riba take da hatsari, kuma aka yi tsinuwa a kanta. Ga hadisin la'ana Rasulullah akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi, qala hum sawa'un, hadisin Muslim na 1598. Dukkanin su Annabi ya tsine musu albarka. Shi yasa ta kowane ɓangare ba a so a yi taimakekeniya a kan riba. Allah ta'ala ya kare mu daga riba. Allah ta'ala ya ciyar da mu halal. Waɗanda suka samu kansu a cikin hali na riba ta kowane ɓangare, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Allah ya ba su hanyar rayuwa da take nesa daga riba. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare.